Muna sake kira ga 'yan kasuwa, musamman waɗanda suke wato masu gidajen mai, da su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, su tausaya ma wannan al'ummar, su sani cewa yarhamullahu min ibadihi ruhama. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana tausayin masu tausayi cikin bayinsa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu jin kai da tausayi, Ubangiji yana jin kansu, yana tausayinsu. Da haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya ma na ƙasa, na sama Ubangiji kenan sai ya tausaya muku. Saboda haka lalle ya kamata su tausaya wa mutane. In ka kalli yanda man nan wato ya sako, musamman a wasu wurare, ka kalli irin yadda ake tsawwala wa mutane a nan, ko shakka babu akwai rashin tausayi, kuma akwai rashin sanin ya kamata. Kuma ka sani cewa kaɗan mai albarka shi ya fi mai yawa mai daƙushasshiyar albarka. Saboda haka wato akwai abin mamaki, yanzu in ka je ka Abuja, Kaduna, ni ɗinnan da kaina na shiga gidan mai a Kaduna, kuma ba wai a wani lokaci ba, shekaran jiya jiya na ga ana sai da mai lita ₦700. Haka price ɗin yake a ko'ina, ba kuma wani layi, duk gidajen mai a buɗe, ₦700. Kuma aka ba mu labarin cewa Matrix, Allah ya ƙara musu albarka, su suna sayar da shi ma a ƙasa da haka a Kaduna. Amma a lokacin nake tambaya, nan kuma yaya farashin mai yake? Wai sai ake ce mana wai har yanzu ana akwai inda 900 suke sai da shi. Haba jama'a, haba jama'a, a ƙasa ɗaya menene tazara daga nan zuwa Kaduna? A ƙasa ɗaya a ce a samu bambancin har ₦200, ai kai ka san akwai lauje cikin naɗi. Kuma a ce wa'annan mutanen ba za mu kalle su mu ce musu su ji tsoron Allah ba? Wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa wannan matsawar da kuke yi da gallazawar da kuke yi, babu abin da za ta jawo muku face wato dakushewar albarka cikin harkokinku da dukiyoyinku. Lalle ya kamata ku tausaya wa bayin Allah, ya kamata ku ji kansu. Har yanzu ba akwai waɗanda ba sa ma buɗe gidajen man, suna nan da shi a black market, ba kuma fata suke a samu sauki ba. To wannan wani irin zalunci ne? Wannan wani irin rashin imani ne? Kuma a nan nake ƙara faɗi da babban murya cewa wato Allah ya haɗa mu da 'yan social media marasa kirki, waɗanda ba su san ya kamata ba, wanda in kaga suna rubutu to sai dai rubutu na bambaɗanci da maula, amma bin kadun bayin Allah babu ruwansu a cikin wannan. Domin yanzu 'yan midiya suna da rawar ganin da za su taka akan irin waɗannan matsalolin, su haɗa farashin can da nan don a gaya ma, a nuna ma 'yan kasuwan nan kifi na ganin ka mai jar koma. Mun fa san abin da ake ciki da wainar da ake toya, an fa san yadda aka samu sauki, amma ba sa yin wannan. Kai su ba ma su yi ba, wani ya faɗi ma su yaɗa saƙon ba za su iya ba. Wani ya faɗa ma su ga saƙon su yaɗa ba za su iya ba, saboda tsabar bambaɗanci da tumasanci da mutuwar zuciya, wanda wannan ya taɓarɓar al'amuranmu. Komunmu sai kaga ya bambanta da na sauran mutane. Allah ya sauwaƙe. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki daga wajensa. Sannan kuma haka kadiyya da ta shafi zaman lafiya, muna sake jaddada addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah maɗaukakin sarki, dukkan fitintunu da suke faruwa da tashin tashina a sassa daban-daban na ƙasar nan, Allah muna roƙonka, kai kaɗai kake da ikon yaye mana waɗannan matsaloli, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Fitina ta masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, wanda ita ce a yanzu fitina mafi muni da take wato faruwa a wannan ƙasa, a yankuna musamman na arewa maso yamma, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Kuma ko shakka babu muna jinjina ga ƙoƙari da wannan gwamnatin ke yi, domin rigima ce da ta gada daga gwamnatin da ta shuɗe wanda aka karɓi mulki a hannunsu. Mun yaba wa ƙoƙarin wannan gwamnati na buɗe ƙofar sulhu da tattaunawa da waɗannan 'yan ta'adda, domin abin da muka yi imani da shi, ko za a mutu a tashi, shine wannan matsalar ba za a iya kawo ta da bakin bindiga ba. Abin da za a iya kawo ƙarshen wannan matsalar da shi shine tattaunawa da buɗe ƙofa ta sulhu. Don haka muna jinjina ga yunƙurin wannan gwamnatin na buɗe wannan ƙofa ta sulhu.
Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan hanyar ta kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Kuma mun ga ta hanyar sulhun nan da aka yi, an yi nasara a yankin Shinkafi, yadda bana an yi noma. Hatta motoci daga Ghana, daga Nijar sun yi ta kwarara suna shiga wannan yankin domin sayan amfanin gona, wanda a tsawon shekara 6 ko 7 da aka shafe a gwamnatin Muhammadu Buhari ana gwabza fada, an daina yin noma kwata-kwata a wannan yankin tsawon wa'annan shekarun da na ambata. Ba a iya samu an yi noma ba har sai da wannan gwamnatin da ta zo ta ba da dama, ta buɗe ƙofar a yi tattaunawa ta sulhu. Ta wannan tattaunawar ne ta sulhu shekarar da ta wuce aka iya yin noma. Saboda haka wannan noman kuma dama ita ce tushen arziki. To shugaban ƙasa ya tabbatar cewa a yi duk mai yiwuwa, abin da yake buƙata talakawan wannan yankin su yi noma. Da haka tattaunawar sulhu ce za ta ba su damar su noma. Amfani da makami ne, an ba da wuƙa da nama a waɗanda alhakin tsaro yake kansu su yi duk mai yiwuwa. To wannan mu dai ya faranta mana rai, an yi aiki da tunani, an yi aiki da hankali, kuma an yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai ma talakawan wannan yankin ɗauki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon yin noma a wannan damana da ake fuskanta. Allah ya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da tashin tashina da ma sauran matsaloli da suke addabar wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen su. Akwai da yawa 'yan uwa.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.